Yanzu mu mun san cewa mutane, jama'a a grassroots tsakaninsu da Allah suna son Dikko Raɗa ya zama gwamnan Katsina. Mutanen Katsina gaba ɗaya daga Huntuwa zone, Katsina zone, Daura zone suka haɗa ƙungiya, mutanen bayan Allah da suke neman, suna neman wanda zai ci gaba da taɓa rayuwarsu, ya gyara rayuwarsu, a gyara jihar Katsina, suka fito da 'yan kuɗaɗen da ba su da shi su haɗa su kawo su. Kaga ya ba mu ƙwarin gwiwa, mun san tsakani da Allah mutanen nan suna son, kamar suna son su anshe tahiyar Dikko Raɗa ne ya zama nasu. Dama tahiyar da yake yi nasu ne ba tashi ba. Ba ƙarƙashin Dr. Dikko Raɗa ba. Wannan ra'ayin ma bai cikin kan shi, balantana ma har ya tabbata. To gaskiya ƙwarai da gaske mun yi taro na fundraising na shi Dr. Dikko Raɗa. Saboda sha'anin siyasa, dole sai akwai halin da za a iya yin siyasa, neman jama'a a cikin halin da ake ciki a ƙasar nan yanzu. So of course mun san akwai doka wanda aka ce ga yanda za a iya kashe kuɗin ko kuma kuɗin kai ya fi haka. Amma mun samu mun tara jama'a, mun roƙe su su kawo gudunmuwansu, kuma mutane sun zo da dama sun kawo gudunmuwansu, kuma ba wai ma manyan mutane ba kawai, har da mutanen da jama'an da ke ƙasa da ke nan a cikin jama'an mutanen Katsina sun kawo nasu gudunmuwan. Saboda ina ga a cikin irin taro haka mu yanda muke gani shine mutane, a turanci ana cewa in mutane suna kaman da stake a cikin abu, wanda suka kawo gudunmuwansu saboda suna ganin kamar wannan tahiyar tasu ce, tahiya ce wanda suke son su karɓa a hannunsu. So gudunmuwan da suka kawo sun kawo ne saboda sun nuna mana goyon baya, suna son da yardan Allah mu haɗa wannan gudunmuwan, mu yi ƙoƙarin mu ga yanda za mu yi amfani da shi wannan gudunmuwan mu samu nasara. So mun yi farin ciki da muka ga mutane wanda ma baka yi zaton zaka gani ba, ko wanda zaka ji ƙungiyoyi a cikin jihar Katsina gaba ɗaya suka haɗo nasu gudunmuwan suka kawo. Kuma in Allah yarda za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan gudunmuwan yanda ya kamata, yanda za mu taɓa a rayuwar mutane a ƙasa, yanda za mu samu irin grassroots mobilization ɗin nan, yanda za mu tura mutane a rumfuna wanda za su kare mana zaɓe. Saboda mu muna kyautata zaton in Allah da za mu samu nasara a jihar Katsina, Dr. Dikko Raɗa in Allah da shi zai zama gwamna. Eh to har yanzu dai ba za mu ce, tunda ka san pledge ne aka yi, ba wai kuɗin ne aka kawo ba. Akwai wanda suka ba da suka ce ga abin da za su kawo. Muna kyautata za mu samu dai za su kawo abin da suka yi alkawari za su kawo. Amma dai abin da nake son jama'a su sani, mu mun san akwai doka a Najeriya wanda baka iya kashe, mai neman takarar gwamna bai iya kashe fiye da constitutional da Electoral Act amount. So in Allah da muna kyautata zaton dai ba za a wuce haka ɗin ba. Amma dai mun dai samu pledge da yawa, amma har yanzu saboda ba mu karɓa kuɗin ba, ba za mu iya cewa ga abin da aka samu ba, tunda alkawali daban kuma kawo cika alkawalin kuma daban. Amma dai kawai da mu mun san dai duk abin da ake ciki ba za mu yi wuce wannan dokan yadda ya faɗi ba, but muna fatan in Allah da za mu samu abin da ya kusan kai wannan dokan yadda aka kaddama. Mutanen da ke wanda kake zaton ma ba su da shi, wanda suka haɗa ƙungiya a cikin ƙauyuka, a cikin karkara, wanda su suka kawo nasu gudunmuwa. Ni ina ga shi ya fi really ba mu mamaki. In ka kira wanda ke da dama miliyoyi, in ya ka 'yan miliyan kaɗan, ai ba za ka abun ba ban mamaki saboda yana da shi. Amma wanda mu ya fi faranta mana rai kuma ya fi ba mu mamaki, Mutanen da suka haɗa ƙungiya a cikin ƙauyukan Katsina da suka haɗa kuɗaɗensu suka zo suka kawo shine ya fi ba mu mamaki, kuma yawancin ma kuɗin da aka samu ta wannan ɓangaren ne. Kaga ai yanzu mu mun san cewa mutane, jama'a a grassroots tsakaninsu da Allah suna son Dikko Raɗa ya zama gwamnan Katsina. Mutanen Katsina gaba ɗaya daga Huntuwa zone, Katsina zone, Daura zone suka haɗa ƙungiya, mutanen bayan Allah da suke neman, suna neman wanda zai ci gaba da taɓa rayuwarsu, ya gyara rayuwarsu, a gyara jihar Katsina, suka fito da 'yan kuɗaɗen da ba su da shi su haɗa su kawo su. Kaga ya ba mu ƙwarin gwiwa, mun san tsakani da Allah mutanen nan suna son, kamar suna son su anshe tahiyar Dikko Raɗa ne ya zama nasu. Dama tahiyar da yake yi nasu ne ba tashi ba. Yana yin tafiya ne yana son mutane su taimake shi saboda ya taimake su. So da suka zo suka nuna farin ciki kuma suka nuna goyon baya, suka kawo gudunmuwa a wannan ɓangare, kaga ya nuna mana cewa tsakani da Allah suna tahiyar nan. So wannan ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya ƙara mana farin ciki, ya ƙara mana ƙarfi. Gobe da za mu fita mu yi flag off ɗinmu, mun san tsakaninmu da Allah waɗanda za mu je mu gansu suna son su gama, saboda yanzu su da suka kawo gudunmuwansu sun kawo ne tahiyar nan tasu ce, ta karɓar tahiyar nan a hannunsu. So mu da ƙarfi za mu fita daga gobe in Allah ya da har zuwa March da za a yi election ɗin nan, da yardan Allah yanda muke da ƙarfi yanzu haka za mu ci gaba da ƙara ƙarfi da ƙara ƙarfi da ƙara ƙarfi in Allah yarda. Ai abin da ya shafi Katsina, Abuja da aka kai shi ai ba wani abu ba ne ba, saboda ka san shi Dr. Dikko Raɗa ya riƙe federal appointment. Akwai mutane da dama da yawa da suka so su ba da gudunmuwansu da ma ba Katsina ba ne ba. Kuma zan zaka kalla kuma akwai mutane da yawa wanda suke farin ciki da milkin shi Janar Buhari. Buhari ɗan Katsina ne. So akwai wanda ba Katsina ba wanda suke son su ba da nasu gudunmuwan saboda suna ganin suna son su goya bayan milki a Katsina. So mun kai Abuja ba wai dan abin nan ba ne ba, saboda mun kai Abuja saboda ya zama central. Yawa akwai kuma Katsinawa wanda ba a Katsina suke zama ba, wanda suke Lagos suna Abuja da sauransu. So da muka kai Abuja kowa ya san ga inda za a turo wannan gudunmuwa din. Kuma a Katsina din ma ai akwai mutanen wanda ko da muka yi a Abuja muna da connection, mun yi Zoom da wanda suke jihar Katsina da wanda suke jihar Kano. So yes, mun kai Abuja, amma ba wai dan ba mu abin nan a Katsina ba ne ba, saboda ya zama central, duk wanda ke sanya kawo, whether ɗan Katsina ne ko ba ɗan Katsina ba, ko kuma ɗan Katsina da bai zama a Katsina, za su iya kawo wannan gudunmuwan. So alhamdulillah mun ji kuma daɗi da muka kai can nan. Ba ƙalƙashin Dr. Dikko Raɗa ba, wannan ra'ayin ma bai cikin kan shi, balantana ma har ya tabbata. Ai ni ina farin cikin ma da yanayin Dr. Dikko Raɗa ya fito, saboda shi irin ra'ayin shi ra'ayi ne kaman na doka da sauransa. Duk wanda ke zaton wai za a yi amfani da wai ta wannan hanyar a zo a yi facaka a Katsina ƙarƙashin Dr. Dikko Raɗa, to yana ma kan shi ƙarya. Saboda shi irin yanayin yanda yake so ya yi nashi milkin, yanayin da yake so na doka ne, na rule of law, na bin ƙa'ida ne. Duk wannan irin yanayin in da ana yi a wasu jiha, gaskiya ba zai yi ba a Katsina. Ba dai ƙarƙashin milkin Dr. Dikko Raɗa ba da Honorable Faruk Jobe, ba zai yi ba. A madadin Dikko Raɗa, muna son mu yi godiya ma kowa da ya zo Wannan taron da muka yi, wanda ma bai zo ba, amma duk wanda suka ba da gudunmuwa, 'yan Katsina da ba 'yan Katsina ba da kuma 'yan Katsina da ba ma a Katsina suke ba. Duk wanda ya ga Dikko Raɗa ya tabbatar cewa Dikko Raɗa zai kawo canji a Najeriya, ya ga har ya ba da gudunmuwar shi saboda ya taimake tafiyar Dikko Raɗa, muna masa godiya. Kuma in Allah ya yarda, Dikko Raɗa ba zai yi disappointing ɗin kowa ba. In Allah da Dikko Raɗa zai tsaya, zai mai da Katsina a cikin, in ana ma kiran state ɗin Najeriya, Katsina a ƙarƙashin Dikko Raɗa zai zama ɗaya daga cikin wanda za a yanda ake kiran Lagos ta sami ci gaba saboda ta samu Bola Tinubu gwamna. To ni ina kyautata zaton ƙarƙashin mulkin Dikko Raɗa, wallahi Katsina kila za ta zama cikin state ɗin da za a dinga faɗi, saboda shirin da Dikko Raɗa ya yi a kan Katsina, a shirin da ya shirya ma Katsina cikin shekara 4n nan, in Allah ya kai mu, ba ƙaramin shiri ya yi ba. Tun kafin ma a yi primary election, Dikko Raɗa ya zauna ya zana yanda zai gyara, zai kawo ci gaba a Katsina.